Daga lokacin da jamhuriyar Nijar ta kakaba dokar haramta ma kowane ɗan ƙasashen ECOWAS shiga cikin ƙasar ba tare da takardar shiga da ake kira ordinary passport a turanci ko kuma passeport ordinaire a faransance, lamura suka sauya wasu 'yan Najeriya masu shiga Nijar, a inda a nasu ɓangaren 'yan Nijar ke shiga Najeriya ba tare da wani sanki ba. Malam Garba, mazauni sabon birnin Gobir, ya ce lallai kan hukumomin Nijar ba su damu da tambayar su fasfo ba, amma sun tsalawa karte tsada.
Takardun shiga ƙasa ana yi ma a sefa shika 13, 12, 10 ka biya.
In za ka shiga ƙasar, yaya kuɗin suke idan aka kwatanta da can baya?
A gaskiya yanzu sun ta tsada, don akalla mana biya yau 13,000 suka kama yanzu shika 13.
Ƙaramar hukumar mulkin Dandi ta jihar Kebbi na daga cikin ƙananan hukumomin da suka haɗa iyaka da jamhuriyar Nijar, kuma a cewar Honorable Nura Bala Fingilla, alaƙar su da Nijar ta fi ƙarfin a kafa musu doka.
Wuri ne wanda yake ko girki aka aza za ka iya hangen hayaki na wannan ƙasa. In fact, a Dandi Local Government, ƙaramar hukumar mulki ta Dandi, akwai garin da gotan ruwa ne wanda bai wuce ƙafa 2 ba shine ya raba tsakanin Nijar da Najeriya. Wanda yake wannan gotan tana cikin garin Dole Kaina. Garin ma an raba shi biyu, akwai Dole Kai na Nijar, Dole Kai na Faransa. So kaga duk yadda aka so a tsaurara ga zamantakewa na irin waɗannan wuraren, dole a ɗan samu bambanci.
Na yi ƙoƙarin ji daga 'yan Nijar masu shiga Najeriya, amma hakan ya citira, sai dai ƙwaƙwarar majiya daga wata kan iyaka ta tabbatar mana da cewar babu wani ƙaidi da ake sakawa 'yan Nijar idan za su shiga Najeriya. To ko akwai tasiri a matakin da jamhuriyar Nijar ke ɗauka, musamman alaƙar su da Najeriya? Farfesa Bello Bada ya ce ya kamata gwamnatocin ƙasashen su lura da abin da yake faruwa a Turai.
Wata abu ne wanda yake ya kamata a ce su mahukuntan sun yi ƙoƙari sun yi tunani. Ƙasashe na Turai suna sauƙaƙa zirga-zirga tsakankaninsu saboda siyasa su da tattalin arzikinsu. Kana ganin sun yi titi har ƙarƙashin teku, sun yi titi na jirgin ƙasa, sannan kuma sun sauƙaƙa komi na shiga da hita tsakankaninsu domin haɗin kai. Bai kamata mu siyasa ta raba ƙasashenmu har a kai ga sai an kai haka ba, wanda zai shafi tattalin arzikinmu kuma shi shafi zamantakewanmu. Babu mai iya raba mutumin Nijar da mutumin Najeriya. Arewacin Najeriya daga Maiduguri har inda ka kawo Sokoto ba ka iya raba su da Nijar. To bai kamata waɗannan shugabanni namu ba na waɗannan ƙasashe, saboda abin da ya shahi maslahar kansu ta mulki, su ɗora ƙaga mamuna wasu irin dokoki waɗanda za su wahal da mu, bai kamata ba.
To ko Nijar ɗin na da aniyar mai da wuƙar takube? Lokaci zai nuna. Faruk Muhammad Yabo, birnin Kebbi, RFI Hausa.